Alhamdulillahi, dama akwai
Wani gudu.
Dama su da yawa tunda muna taro wannan gida namu mai albarka akan manufofin magoya bayan mu na fitowa takarar Maru Bungudu, muna ta ce maku ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, muna jin shawarwarin ku. In Allah ya da idan aka kai ƙarshe za mu zo mu yi tsaye kuma mu bayyana aniyar mu ta kan neman buƙatar da ku kun ga ya dace mu zo mu wakilce ku a wannan kujerar. Ina ta ba ku haƙuri, to insha Allah an kai ƙarshe na.
Allah Ubangiji ba mu sa'a, Allah ya shi taimaki Sanata Kabiru Garba Marafa, Allah shi mashi jagoranci, Allah shi ba shi gwamnan jihar Zamfara cikin sauƙi. Kuma muna fatan duk inda sanata ya je muna can tare da shi insha Allah. Allah Ubangiji kuma ya ba mu gudu cikin sauƙi. Wannan shine makasudin taron mu nan.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zamfara, Zamfara, Zamfara. To alhamdulillah, dama akwai
Wani gudu.
Dama su da yawa tunda muna taro wannan gida namu mai albarka akan manufofin magoya bayan mu na fitowa takarar Maru Bungudu, muna ta ce maku ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, muna jin shawarwarin ku. In Allah ya da idan aka kai ƙarshe za mu zo mu yi tsaye kuma mu bayyana aniyar mu ta kan neman buƙatar da ku kun ga ya dace mu zo mu wakilce ku a wannan kujerar. Ina ta ba ku haƙuri, to insha Allah an kai ƙarshe na amsa. So Zamfara, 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 Maru Bungudu, Maru Bungudu, Maru Bungudu. Masha Allah, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da cikakkiyar nasara. Ubangiji Allah ya taimaki wannan tafiya tamu da wannan gwagwarmaya da muke yi. Dan shi Allah ya san manufofin mu, ba muna yi ne don mu tara dukiya ko da muna yi ne don al'umma. So alhamdulillah. And makasudin zuwan mu wannan guri mai albarka, da yawan ku cikin ku akwai waɗanda sun sani, akwai waɗanda ba su sani ba. Sakamakon meeting ɗin da muka yi jiya wanda mai gidanmu ya sa muka yi da jagororin tafiyar gidan na akan fatin da muka shiga na ADC. To dama ko APC da mun ka baro, mun baro ta kan bata da adalci. ADC da mun ka shiga, mun shige ta akan ta yi adalci. Don mun taken mai gidanmu, duk inda adalci yake muna da, inda ba adalci babu. So alhamdulillahi, daga tashi meeting ɗin nan, tun daga ciyaman hanni kai na mun sha kiraye kirayen waya. Ina ga har ƙarfe 3 na dare bai bacci ba. Kowa na cewa an bar jam'iyya, ni ce a'a, ku jira duk abin da annan za mu zo mu tabbatar muku, da wanda ya san da tafiyar da ma wanda bai sani ba. Insha Allah, kamar yadda ni maku alƙawari na cewa ni kaina da na anshe ku akan wannan tafiya tamu mai albarka, duk wani abu da zan yi ko za mu yi, dole sai da sanin ku, sai da amincewar ku. To shi yasa nice zan zo ni da kaina tun da ina gari in tabbatar maku da cewa ga abin da ake ciki. Ni abin da na sani, duk wanda ka tafiyar Sani Nagge, to ina ga Marafa ya kai ba jam'iyya ba. Shin kun yadda Marafa kai ba jam'iyya ba? Kun yadda Marafa kai ba jam'iyya ba? To alhamdulillah, duk abin da Marafa ya fito mana da shi, ni Sani Nagge na yadda zan bi Sanata Kabiru Garba Marafa a duk inda yake, a duk halin da yake ciki. Ina so in gaya muku, duk da yanzu muna ta jan kunne dama kan haka nan wayewar siyasa, a daina kiran ku ana kashe maku zuciya. To mu kanmu suna tallata mana wannan. Akwai ko jiya na haɗu da wani sai ke ce ma ai za su jawo mu mu dawo za a ba mu kuɗi. Sai ni ce a ba shi ba ne, kai baka ga mu abin da muka yi ba, ka je ka ga abin da muka yi, kuna da kuɗin da za ku zo ku jawo mu mu yi tafiyar ku, balantana ka ce za ku biya mu abin da mun haka shi.
To mu muna aƙida ne, muna biyar cancanta domin mafitar jihar mu, domin halin da jihar mu take ciki. To alhamdulillahi, Sanata Kabiru Garba Marafa shine aƙidan mu ta zo ɗaya da shi, wanda shine yake son ci gaban jihar Zamfara. To don haka muna tare da shi duk daɗi duk wuya, insha Allah. In dai yana siyasa, in dai yana siyasa ba ya bari ba, to insha Allah muna tare da shi, ba kuma ba ja baya. Kamar yadda nake gaya muku, ƙungiyoyi waɗanda suka yi wa mubaya'a a nan gidan namu mai albarka, duk da kowa zo nan gurin sai mun tabbatar mashi da tafiyar mu ta amana ce. Tahiyar mu kuma mu mutum muka yi, ba jam'iyya ba. Sannan tahiyar mu duk abin da ake ciki za a waiwaye ku a gaya muku, za mu yi tahiya da ku kai waye. To shi yasa muka neme ku ku tabbatar da cewa mu muna da alƙawari, ko ba tun yanzu nan da an farko ba, har zuwa gaba inda za a yi, insha Allah yadda kuka ga ana wannan tafiya haka za a yi ta. Da yadda Allah ba ta da wani canji. So saƙon jam'iyyar ADC ya zo kashi biyu zuwa kashi uku. Alhaji Sirajo Garba Mai Katako, shugaban ƙungiyar kwamitin ƙoli na gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, ya zo da nashi magana. Shugaban ƙungiyar Marafa muka yi, Alhaji Abubakar Usman Gora Marafa, shi ma ya zo da tashi magana. Alhaji Malam Aminu Jelani shi ne shugaban kwamitin da aka naɗa su je su yi zama da ADC, shi kuma ya gaya mana duk yadda suka yi da ADC. So alhamdulillahi, muna gode ma Allah ga ganin jajircewa Alhaji Abubakar Usman Gora. Shi a nan gurin da kun ji ana cewa an bayyana cewa Sanata Marafa ya fita jam'iyya. To lalle shi Gora shi ya buɗe baki ya ce lalle mun bar jam'iyyar ADC, amma bisa ga rashin adalci da ba su mana ba. Shi ya sa wannan kalmar cewa mun bata bisa ga rashin adalcin da ba su mana ba. Menene rashin adalci? Ai ka dawo jam'iyya, dole a neme ka, kana da mutane, kana da magoya baya, kowa a bashi haƙƙinsa abin da ya dace. To har bisa ga wajen da muka shiga ADC, abin da shi Malam Aminu Jelani yake gaya mana, shugaban kwamitin, har yanzu ba su wayoyin su ba wani shi. Shi kuma Alhaji Sirajo Garba Mai Katako, shugaban majalisar koli, abin da ya tabbatar mana shi ba a bar ADC ba, amma dai mu sani har yanzu ba wani abu. Ba su ce ko to akalla za mu jira su kwana 2, kwana 3, lokaci na ƙurewa. To amma dai ku magoya baya an gaya muku abin da yake ciki, dan ba abu ba ne wanda za a rufe ba. To ta yanayin haka nan, idan sun nemi mu kwana 2 ne, to ana iya sasantawa, sun ba mu haƙƙin su, sun ɗauki nasu, an yi adalci ga tafiya ga yadda tsarin mai na adalci, to insha Allah muna nan ba mu fita ba. Idan kuma muka ga ba adalci, suna nan akan ƴan kwangilarsu, sun yi zaman su matsayin ƴan kwangila, maciya amanar jiha, mayaudara, to gaskiya mu ba ma tare da su, duk inda mun ka baro cin amana da yaudara ya samu kawar wurin. To don haka shi ne babban maƙasudin da ya sa muka ce bari mu zo mu gaya muku ga halin da ake ciki. Jam'iyya ba a barta ba, idan ta zan adila muna tare da ita, idan ta zama mayaudara ƴan kwangila, to ba ma tare da ADC. Kamar yadda yanzu da kanku kuka faɗa, Marafa muka yi ba jam'iyya ba. To insha Allah muna nan akan bakanmu, Marafa muke yi ba jam'iyya ba. Muna nan, mu shi ne jigon mu, shi ne jam'iyyar mu. Insha Allah duk inda ya shiga muna tare da shi 100%. Na tabbatar da duk wanda yake nan wurin ba za a sake zolaye shi da kuɗi ko wani abu ba ya bai Sanata Kabiru Garba Marafa, saboda mun yi addu'a, mun yi addu'a, mun yi tata, mun yi tankaɗe, mun rairaye ire-iren waɗannan guragun. To sun riga da masu wuce. Insha Allah abin da nake so da ku manya-manyan mutanen da ke nan wajen, dattijawa, yannena da ƙanne duka, abin da nake so a sa Sanata Kabiru Garba Marafa cikin addu'a. Ubangiji Allah ya mashi mafita, Allah ya zaɓa mashi abin da yake zama alheri. Allah ya tabbatar mana da abin da ya zama alheri. Wannan buƙatu da gare mu, Kuma ku tashi tsaye. Insha Allah, kamar yadda kuka gani kuna zuwa muna nan, an yi ruwa mun dawo cikin falo muna meeting. To insha Allah, idan Allah ya tabbatar mana da wannan abu, ba wani wanda za mu fifita ko mu hihita kanmu. To insha Allah muna tare da ku 100%. Wannan tafiyar jirgin ceto ne. In Allah ya yarda za a yi canji. Yanzu za ku san Maru Bungudu an yi mulkin, ba irin wancan mulki da ake yanzu ba na kama karya, wanda yanzu ya ma mance cewa Maru Bungudu ya kan mulki, ya koma yana bankaura, yana kame kame daji, yana ɗaukar dukiyar Maru Bungudu yana kai su wani wajajen da bai dace ba. A abin da ya dace, ku da an da haƙƙin ku, a tsaya nan a ba ku haƙƙin ku. To yanzu haƙƙin ku ne aka ɗauka ake kaiwa wani wuri, ana tallata su, ana wata biyan buƙata ta son zuciya. To insha Allah mu ba mu da wannan buri, mu za mu riƙe muku amana. Abin da a haƙƙin ku na Maru Bungudu, insha Allah za mu tabbatar da shi a nan gurin. So don haka ina godiya sosai, ina godiya. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba mu nasara. Sannan kuma abu na ƙarshe, godiya gare ku. Dan haƙiƙa wanda ya zo tun ƙarfe 2 ya jira har kusan ƙarfe 4 da wani abu muka zo muka haɗu da ku wurin meeting, to akwai mutuntawa, akwai girmamawa, akwai riƙe amana na gwagwarmaya. To ba abin da zan ce muku sai dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk da shi ma wani mutum ne muka zo na dattajawa uwayenmu akan shawarwarin tafiyar nan namu. To don haka ina yi wa kowa fatan alheri. Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya taimaki Sanata Kabiru Garba Marafa, Allah ya aza shi kan maƙiya, Allah ya ƙara ƙara aza shi saman maƙiyansa, Allah ya ƙara yin ƙasa ƙasa da maƙiyansa. Ubangiji Allah ya tabbatar ma da Kabiru Garba Marafa gwamnan jihar Zamfara 2027 da yadda Allah. Ina godiya sosai.
A masha Allah, muna godiya. Bayan
Wurin yin yarjejeniya, saboda da ni da kai idan muna son mu yi maslaha a zauna wuri mai kyau, dole za a ba wa juna dama cikakkiya wadda zan gane cewa ka yi ma adalci, ni ma na yi ma adalci. Yanzu jihar Zamfara kowa ya sani, duk jam'iyyar da Marafa zai shiga, magana ta gaskiya ta adalci, a ce wai Marafa ba a sai dai su koma matsayin mataimaka, to kai ka san cewa wannan shirin ba na adalci ba ne. Bayan haka nan muna da local government 14. Daga ciki an yadda za a ba wa Marafa local government biyar, sauran local government tara ba mu da wuka, ba mu da nama daga ciki, sai dai muna da idanu da za mu kalli abin da aka ciki. Wanda yaka buƙata ya yi mulki ga jiha, bi iznillahi ta'ala, cikin local government 14 an ka ce tara ba nashi ba ne, biyar an nashi waɗanda yake da dama da su. Kai ka san tun an ci shi da yaƙi. Bayan haka nan, kahin ma Marafan ya shigo, ashe akwai wata banda ƙasa wadda yanzu taka tahiya cikin ADC. ADC ma ta jihar Zamfara tana da shugabanni layi biyu. To yanzu ga Marafa ya shigo ciki, layi nawa kenan? To yanzu sai mu yi makan mu adalci, cikin layin ga uku kuna ganin za a samu haɗuwar kai mai kyau wadda za a zauna ga wuri ɗaya? To matsalar inda take shine, wato Marafa mutum ne wanda Allah ya kaihin basira da hangen nesa. Siyasar Marafa kowa ya sani, lokacin da ya ce ya bar APC saboda ba adalci, ya koma gehe, ya daɗe mutane na tambaya ina Marafa yake, ina Marafa yake, ya yi shiru. To haka zalika ko yanzu abun da ya sa ya ce a zo a zauna da magoya baya ga jiya kenan, domin shi mutum ne wanda baya yanke hukunci sai da shawarwarin al'umma. Kowa ya san abun da ya ba APC matsala lokacin da an kai zaɓen 2019 ko rashin kaiwa ƙarshen matsala ta cikin jam'iyya ita ta yi sanadin ga APC ta ci kujerar gwamna ga jiha, amma saboda ba a kai ƙarshe ba aka tafi kotu, kotu ta tabbatar da cewa babu tsayayyen ɗan takara, an ka miƙa wa jam'iyya ta biyu, ita ce jam'iyyar PDP, lokacin da Matawalle ya hau kujera. To wagga matsalar in mun fahimta ita ce aka so ko yanzu a shuka mana cikin jam'iyyar ta ADC, saboda daga cikin jagororin, kamar yadda na faɗa muku, akwai waɗanda nauyinsu ma aka ɗauka na jam'iyyar ta ADC don ɗaya su bayar da matsala cikinta.
To kun ga magana ta gaskiya, mu da muke fatan nasara, mu da muke so ga yanzu mu hito mu gwada bakin gwargwadon abin da Allah ya hore mana na jama'a, kuma mu gani insha Allah ta'ala nasarar mu ta tabbata. Rikicin cikin gida ba namu bane. Abin da ya kamata mu huskanci zaɓe, mu huskanci waɗanda za mu karawa da su lokacin zaɓe, ba wai a ce cikin jam'iyya muna da waɗanda muka taka sakaina da su waɗanda za su iya ba mu wata matsala wadda ba ita muka fata ba. To kasantuwar mai gidanmu ya fahimci jam'iyyar ADC akwai matsaloli ciki, akwai ɗan kwangila, akwai waɗanda dama su turo su an ka yi don ɗaya su zo su ɓata shirin, shi yasa ya ce to shi ba zai hita ADC ba.
Inda aka yi a jihar Zamfara don Marafa aka yi shi. Duk wani taro da za a yi a jihar Zamfara don Marafa aka yi shi. To alhamdulillah, ba jama'iyya guda ba ce. Marafa yana da structure kamar yadda mai bayani ya faɗa a jiha. Duk inda za a takara a jiha yana da ɗan takara. Duk inda za a takara a local government yana da ɗan takara. Duk inda za a takara a ward yana da ɗan takara. A Abuja ga baki ɗaya Maru Bungudu masu takara ga sunan. A an ka zo duk inda ɗan takara yake aka ce zai je a jihar Zamfara, kowane local government mai gida na da ɗan takara. Duk zone ɗinmu guda uku, kowane wuri yana da mai takarar sanata kuma a shirye ke a tafi. Muna kira ga mai gida ya tsaya ya yadda ƙwallon mangwaro a huta da kuda. Mutanen nan mun sani muna jira, ba wai jama'iyyar ba, ba shi ba, jama'iyyar ake so a riƙe kamar wadda an kai masu su rama, to ba su iya rama. Shi ba yana cewa da ƙarfi za a bi shi ba, ya dogara ga Allah kuma ya ce in ka zo ka yi gaskiya. Saboda haka duk abin da wani mutum ke gani shina iyawa, to yau Marafa ya ce ya koma ma Accord. Idan muka leƙa muka ga Accord, wa'annan tsahin ba su da hannun yaran su cikin 'yan kwangila, to Marafa a ta tafiya. Ina tabbatar mana mutanen Zamfara cewa kowane ward, kowane ward Marafa na da mutum 51 wanda yake jira ya kai a bashi dama ya aiki. Kowace rumfa Marafa na da mutum 51 wanda yake jira ya kai a bashi dama shi aiki. Kowane local government Marafa na da mutum 51 wanda yake jira yake a bashi dama ya aiki. Haka jiha, Marafa ya riga ya shirya. In gobe ya faɗa, mu mun matsu ya faɗa inda yake can muka yi. Marafa muka yi, ba jama'iyya muka yi ba. Kai ko da an ka turo ka taka Marafa mulki, ya dogara ga Allah, kuma Allah shi ka bada mulki inda ya so, yadda ya so, lokacin da ya so. Kuma muna tunatar da kai, a tuna masu ga hukun nan na kokuwa. Kashin nan ko gobe Marafa ko ya kashe ka ka faɗi ya ɗauki fansa da kai ne ko kuma na ɗayan muka biɗa Allah ya bashi, kuma gwamna Allah kai ne, kuma gare mun ka dogara, kuma ga Allah muke biɗa. Kuɗi ba su yin gwamna, hali bai yin gwamna. Allah ka sa ce ma mutane mala'iku ina son wani, ku ce ma jama'a su so shi. Allah ka sa mala'iku su so Marafa kuma mutane su so shi. Allah ya ba Marafa ikon kamanta gaskiya da adalci. Dan takararmu ba sai mun faɗa ba. Ba na sa ran duk Zamfara akwai wani ɗa guda da ka iya da naira miliyan 50 ya kashe don takara. Ba ƙarƙashin wani ƙaton gwamnati ba ko ƙaton ɗan siyasa. A'a, ɗan takararmu ga Allah ya dogara, kuma ga Allah mun ka dogara, kuma Allah zai kai shi. Abinai ne da abinai ya kai mu, kuma mun sa takalmin mu haka muka taya, ko ba takalmi za mu bi yaron Marafa, za mu bi Marafa kuma da ikon Allah. In Allah ya yarda, ku kwantar da hannunku, ku kwantar da hankalinku, ba wani wanda ya isa ya ɗaga hannu in Marafa ya ɗaga. Wa'annan 'yan kwangila muna cewa sako ya isan masu 'yan midiya su dawo su bi giwa a yi ta tahiya, domin mayanci muna da ɗan giwa kuma take mutane zai. Duk wanda ake son aka, idan ka shirya mun shirya, in baka shirya ba mu. Marafa lokacin da yake sanata, munan Maru Local Government, alhamdulillah, nan Mayanci ya shikka ta hita. Maru muna da Sani Wali ya shikka ta hita. Ɗan Sadau muna da shi. Yaran Marafa kace kausu waɗanda ya taimaka musu na iya. Balle Sani na gida ya zo da abi ne ce ina son ka kuma zan gwada ina son ka. In mutum na iyawa ya hito a kewaya, ko yanzu mun shirya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Marafa inda ya sa kai ne mana can. Sannan nan maganar mara gudu wajen Sani nake ba sha ba gudu ba sha da baya wallahi. Akwai masu tuba mu mun sani, akwai masu iskon da daddare da maraice, akwai masu kuwa ma mu in ni inda nake ni ce musu ni ko san aqida ta amana tun can inda an kai, kuma ma mai gidan mu ya kai mana abin da aka ce mishi balawan zan amana. Saboda haka wallahi duk inda Marafan sa kai ne muna can. Mun san ADC an turo mata ɗan kwangila, mu muna da sani an turo mata ɗan kwangila su zo su kashe kuma dan Marafa an kai.
To kuma Allah ya tona in ina Marafa ya koma, muna tare da shi, kuma 'yan nage muna tare kai, kuma aiki wai 'yan nage ba ka gani ba sai an yi jama'iyya, wallahi za ka ga mutane in Allah ya so da Allah shi ba mu sa'a.
Goyon bayan mu ga wannan shugaba namu, Sanata Kabiru Marafa. Ba wannan tahiya ba, can da baya an taɓa irin wannan. Kabiru Marafa yana da mutane, mutanen jihar Zamfara tun da Kabiru Marafa ne. Mutanen da ke jihar Zamfara don na Kabiru Marafa ne. Kabiru Marafa shi muke jira ya ce ga inda ake ya ga aiki. Ya taɓa gwadawa can da baya. Ya ce ako bai ma daga hannu ako ba, amma ran zaɓe ya ga dandazon mutane su goya ma ako baya. To mu har yanzu ba mu gane abin da Kabiru Marafa yake nufi ba, bai ce mu daga inda yake ba. In ADC ya ga matsala gare ta, ya koma wani wuri wanda ba ADC ba. Mu ba ADC muke ba, ba kuma APC muke ba, wata jam'iyya muke, Marafa muke so. Dan ma can aka nemo aka gano wasu mutane waɗanda ba Marafan ba ne, wasu cikin wancan da ya ce rubabba su ne suka jagorancin wani tahiya na ba faɗa mana ba su ba ruwan mu fati. Marafa muke yi da al'umma ne, saboda gaskiya muke so, ba wani kace na ce ba ko wani jaye-jaye. Mun saba wani rancen tun da an kai wannan demokaradiyya ta shigo Najeriya, waɗannan mutane su ne suka mulki wannan jiha, ba mu ga ci gaban da aka samu sai ci ba. Don haka duk inda suke, wallahi talaka yanzu ba ya tare su. Mu muka cikin talakawa, mu da san abin da ake haɗi, mu mun ka san abin da talakawa suke jira. Saboda haka wallahi ba mu tare da su. Sun saba su zo su ba mu 'yan kuɗi, su ba matan mu 'yan zannuwa, a kashe zannuwan wurin gudun hijira. Ba mu ga amfanin wannan dawa ba, a canja dawa ba. An ka tuka tuwo mu bashe na barayi su zo inda an ka tuka tuwon su sa wuta, tuwon ya fada da wurin dahuwa. Saboda haka ba mu ga amfanin dawa da aka ba mu ba, da 'yan tarkan shinkafa da aka raba mana. Wannan duk ba mana wani ba shi muke jira ba. Adalci muka so ga jihar mu, a taimake mu, talaka ya samu mahita, ya kwanta gida ne, ya je daji ya noma, ya nemo abinci, ba su ya ba mu, Allah ka ba mu, ya samu abin da zai ci, ya yi wa tusa ta je ta ebo, wanda ya je ice je ya ice, mai zinari ya je ya zinari. Bukatar muke nan a jihar mu da ƙasar mu Najeriya. Wannan taban guwa, wannan hada-hadan banza ya ishe mu, ba shi ba ne ta mu. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jawabai sun ka gabata, gaskiya Marafa muka yi, ba jam'iyya ba. Kamar yadda bayani ya gabata, mu duk inda Marafa ya sa kafar shi, insha Allah muna can. Tun lokacin da an ka sa fasin, in wanda bai sani bai sani, mu mun sa fasin da ƙwallo tun duniyar da tun ma abin da ya ƙarfi haka ba, mun ka sa fasin, kuma mun riƙe fasin ɗinmu, muna nan muna yankan su da ɗaiɗai. Wallahi sai mun kashe su da ikon Allah. Kuma in Allah ya yarda, wallahi ɗan da ba su ya girma. Wallahi in Allah ya yarda, Marafa sai ya kai duk yadda ba su so, yadda ba su zata ba, in Allah ya yarda zai kai wurin. Ba jam'iyya muka yi ba, Marafa muka yi, ba jam'iyya ba. A shaida mu duniya ta sani, kuma su su sani su jiya, muna nan kan bakan mu yanzu. Duk inda shugaban mu ya je kawai shi, da izinin Allah za mu haɗa wurin in Allah ya yarda. Ko mai kuta ce ya kawo, ko mai kaza, ko ma mai mice, insha Allah za mu je wa kan mu. Da haka nika yi ma kowa fatan alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya
Buƙatar sakataranta da ciyaman na ƙungiyar su jira shi honorable nan bakin mota. Sauran membobin suna iya su ma su tsaya, amma dai su waɗannan mutum biyu su za su zo su gana da shi honorable a daidai wannan lokaci. A masha Allah, muna godiya sosai.